حدثنا أبو عبد الرحمن النسائي، الإمام النسائي kenan mai littafi Sunan Nasa'i, shine ake kira da alkunya ta Abu Abdurrahman. أخبرنا قتيبة بن سعيد الثقفي، حدثنا محمد بن جعفر غندر، حدثنا حسين بن زكوان المعلم، عن عبد الله بن بريدة، عن بشير بن كعب الحميري، عن شداد بن أوس رضي الله عنه. Wannan hadisin Shaddad bin Aus, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Shaddad bin Aus ya ce manzon Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayyidul istighfar, shugaban lafazi na istighfari. Ashe lafuzan istighfari wani yafi wani. Lafuzza na istighfari, neman gafaran Allah, akwai lafazin da ya kere saura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba daga cikin lafuzza na neman gafaran Allah. Akwai riwaya ta al-Imam Ahmad da al-Imam Nasa'i, manzon Allah sai da ya kawo taukidi, inna sayyidal istighfar. A riwaya ta al-Imam Tirmizi da kuma kitabu du'a na al-Imam Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayan Shaddad bin Aus yayi, ala adulluka ala sayyidil istighfar? Yace Shaddad bin Aus, kana so nuna maka shugaban lafuzzan istighfari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yaqula al-abdu, shine bawa ya ce, wato kai wannan addu'a, Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mai renon halitta na, la ilaha illa anta, babu abin da ke cancanta a bauta masa face kai, khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, kuma ni ina kan alkawarinka da ya wuce, wa wa'dika, kuma ina kan alkawarinka mai zuwa. Al-Imam al-Khattabi ya ce a nan akwai bambanci tsakanin alkawarin da ya wuce da alkawari mai zuwa. Alkawarin da ya wuce shine alkawarin da kai ma Allah zaka masa biyayya, domin da zaran kayi kalmar shahada kana nan da wannan alkawari na zaka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, zaka bi manzonsa, zaka yi riko da sunnar Manzon Allah, zaka yi duk abin da aka yi maka umarni. Wannan alkawari ne, wannan alkawari da ya wuce. Wato kana cewa alkawarin nan da na yi na yin biyayya gare ka da manzonka, ina nan kan wannan alkawarin, wa wa'dika, kuma ina nan kan imani da alkawarinka mai zuwa, shine na kiyama. Wannan shine ake kira alwa'du, inna wa'dallahi haqqun. Alkawari mai zuwa shine alwa'du, amma al'ahdu alkawari ne da ya riga ya wuce. Akwai bambanci tsakanin al'ahdu da alwa'du. Al-Imam al-Khattabi ya ce yuridu an ana ala ahd ala ma ahadtuka alai. Wato idan ka faɗi haka kana cewa ya Allah, ina kan alkawarin da na yi maka na cewa zan yi imani da kai, wa ikhlasi ta'ati laka mastata'tu min zalika, zan tsarkake biyayya ta gare ka gwargwadon iyawa. Shi yasa ake cewa mastata'tu, gwargwadon iyawa na. Gwargwadon iyawan nan ba wai kana nuna cewar ba za ka tsananta wajen bin Allah ba, saboda cewar Allah fattakullaha mastata'tu. Yahtamilu an yurid an ana muqimun ala ma ahidtu ilayka min amrika wa mutamassikun bihi, ina nan kan alkawarin da na yi maka, ina nan riko da alkawarin da na yi maka, wa muntajizun wa'daka min fil masuba wal ajri, kuma ina imani da naka alkawarin, wato ina kan alkawari da na yi maka, zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi duk abin da kace in yi, zan bar abubuwan da kace a bari. Ina nan kan imani da naka alkawarin cewa za ka saka min a kiyama. Shine bambancin ala ahdika wa wa'dika. Ina kan alkawari na kuma ina kan imani da alkawarinka. Wannan yana cikin fassaran da al-Imam al-Khattabi yayi. Washtiratul istita'a da mutum ya ce mastata'tu, gwargwadon iyawa na, ma'anarsa kana nuna gazawarka ga Allah, ba za ka iya yi yanda ya kamata ba, dole za a samu kuskure. Shine ma'anar mastata'tu. Yani fi ma'anahu al-i'tiraf bil ajzi wal qusur an kunhi al-wajibi min haqqihi ta'ala. Saboda idan Allah ya ce ayi, babu mai iya yi 100% sai dai manzannin Allah. Dole ne a same mu da gazawa. Kullu bani adama khata'un. Bayan da za a yi dan adam ba a same shi da kuskure ba. Saboda haka yasa ka ce mastata'tu, Ina kan alkawari na riko da umarninka gwargwadon iyawana, saboda kana nuna ma Allah ba zan iya yi duka ba Allah. Sai ka ce a'uzu bika min sharri ma sana'atu, ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka, ina ikirari gare ka. Kalmar abu'u ma'ananta a'tarifu, ina ikirari, ina tabbatar maka, ina ikirari bi ni'matika, cewa lalle ka min ni'ima, na yarda kayi min ni'ima ya Allah, kayi min kyauta, kayi min alkhairi mai yawa, ka bani lafiya, ka bani imani, ka bani ilimi. Ni'imar Allah tana da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi fala tusuha. Saboda haka ka yadda kana gaya ma Allah lalle Allah ya maka ni'ima. Wa abu'u laka bi zambi, kuma ina maka ikirari da na yi laifi, ina maka ikirari na yi laifi. Saboda haka faghfirli, ya Allah ka gafarta min. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, dan babu mai iya gafarta zunubai sai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in qalaha ba'da ma yusbihu, idan mutum ya faɗi wannan bayan gari ya waye, shine bayan sallar asubahi, muqinan biha, matuƙar yana yaqini, yana gaskanta kalmomin nan, fa mata min yawmihi, ya mutu a wannan ranan, qabla an yumsiya, kafin yamma, kana fil jannati, zai kasance cikin yan aljanna. Wa in qalaha hina yumsi, idan mutum ya faɗi wannan lafazi na istighfari da yamma, fa mata qabla an yusbiha, sai ya mutu kafin gari ya waye, kana min ahli janna, yana kasancewa cikin yan aljanna. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, kitabu da'awat, babu afdalil istighfar. Sunan babin kenan da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin, babi da ke magana akan istighfari da yafi kowanne falala. Kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Nasa'i. Akwai waɗanda suka rawaito hadisin baya ga Shaddad bin Aus. Akwai hadisin Abu Huraira, akwai riwayar Abu Huraira, akwai riwayar Abdullah bin Umar da riwayar ta Abdullah bin Mas'ud. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zaka faɗa sau ɗaya ne kawai, shine zahiri yanda hadisin ya nuna mana. In ka faɗi wannan addu'a sau ɗaya da safe ka mutu a ranan, kai ɗan aljanna ne. Idan ka faɗi wannan addu'a da yamma ka mutu a wannan dare, kai ɗan aljanna ne. To amma baya nuna cewar za ka tsaya, ba lallai ba ne ka tsaya sau ɗayan. Me yasa? Saboda wannan wato istighfari ɗin farkonsa ikirari ne da laifi da kuma yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarshensa ne addu'a. Saboda a ƙarshensa ne kake cewa faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Faghfirli shine lafazin neman gafara din. To tunda ko kana cewa faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, kaga ya nuna cewar ba lalle ba ne kai sau ɗaya, kana iya fiye da haka. Saboda haka shi istighfari ba shi da iyaka. Yana daga kuskure da aka samu waɗanda ke cewa wai istighfari yana da iyaka. Istighfari ba shi da iyaka. Ka nemi gafaran Allah babu iyaka. In ka fatawa na Bin Baz a mujallar na 11 shafin 209, Bin Baz ya ce laisa lil istighfari haddun mahdudun, neman gafara ba shi da iyaka da aka aje. Wala lis salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haka ma salati ga annabi ba shi da iyaka. Balil mashru an tuksira min as-salati was-salami ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake so ka yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ya ta'ayyan adadun mu'ayyan, sannan bai ta'allaka da wani adadi wanda aka ayyana akan cewa in kayi kaza sai ka dakata ba. Yace wa tastaghfiru kasiran, yana da kyau ka yawaita neman gafaran Allah. Mi'a kana iya yin sau 100, au aksar ko fiye da 100, au aqal ko kasawan 100. Amma tahdid bi mi'atin falaysa lahu asl. A iyakance istighfari a ce kai in kar ya wuce 100, ya ce wannan bashi da asali a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ne,